Dukkan gwamnatin da ta yarda za ta haɗa kai da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura ta fuskar neman gudunmawarsa wajen tallafar al'ummar jihar Kano, kama daga kan kuɗi zuwa kan shawara zuwa kan yi da jiki da gaba, Alhaji Abdulsalam ya yarda a shirye yake.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A dangane da ƙarin haske game da rushe dukkanin kwamiti na KCC 1523 na yaƙin neman zaɓen Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, sanata mai jiran rantsuwa, mai jiran kuma a hukuncin Allah da yardar Allah. An yi wannan abin ne ba wai da nufin cewar wannan 'yan kwamiti ko sun gajiya ba ko sun yi wani aiki wanda bai zama daidai ba. Ya biyo bayan ƙa'ida da yanda kowa ya sani cewar bayan zaɓe ana rushe kwamiti na yaƙin neman zaɓe, kamar yadda jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi, kamar yadda muka samu labari cewar shi ma wai Atiku Abubakar shi ma ya rushe nasa kwamiti na yaƙin neman zaɓe. To kusan in ka duba za ka ga akwai 'yan takarkaru da dama wanda sun rushe wannan kwamiti ɗin nasu na yaƙin neman zaɓe. To shi ma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura ya yi wannan ne domin fuskantar alƙibla ƙwaya ɗaya wacce ita ce ta jiɓanta al'amarin rayuwar al'umma. Al'umman nan kowa ya sani Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura ita ce babban muradinsa na ganin cewar ta sami ingantacciyar rayuwa ta fannin ilimi, ta fannin samar da tsaro, ta fannin samar da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, musamman wannan jiha tamu ta Kano. To dangane da cikakken ƙarin haske shine akwai dukkanin wani directives ko wata foundation da take ƙarƙashin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura, kafataninsu kaf kowanne Alhaji Abdulsalam ya yi masa godiya da fatan alkhairi da kuma girmamawa ta ganin cewar an sauke wannan muƙami da yake kanka. A muƙami guda biyu su ne kawai waɗanda yanzu suke aiki, shine na PRO wanda shine mai magana da yawun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura, wato ni kenan da nake magana. Sai akwai muƙamin PA wanda aka fi sani da Isiya PA, shi ma wannan muƙami yana nan. Amma in ka cire waɗannan muƙamai guda biyu, kowanne wannan takarda ta KCC 1523 da aka bashi cewar an yi withdrawing ɗinta, an yi cancel ɗinta, babu wannan muƙami a tare da shi. Alhaji Abdulsalam yana yi wa dukkanin magoya baya da masoya da 'yan uwa da abokanan arziki fatan alkhairi. Sannan yana tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewar dukkan gwamnatin da ta yarda za ta haɗa kai da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura ta fuskar neman gudunmawarsa wajen tallafar al'ummar jihar Kano, kama daga kan kuɗi zuwa kan shawara zuwa kan yi da jiki da gaba, Alhaji Abdulsalam ya yarda a shirye yake da ya ba ma al'ummar jihar Kano dukkanin lokacinsa da kuma dukkanin wata dama da Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da shi wajen gina jihar Kano, wajen jiɓanta al'amarin jihar Kano, ba tare da nuna bambanci ba, ba tare da kuma nuna aƙida ta ɓangarancin cewar ni ɗan jam'iyya kaza ne sai ɗan jam'iyya kaza. Dukkan abin da ya shafi jihar Kano, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura ya zaɓi cewar babu ɓangaranci a cikin wannan kanan, ita za a kalla wajen gina rayuwar al'ummar jihar Kano. Da haka muna godiya da dukkanin masoya da magoya baya na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A. Zaura, da kuma a sake haƙuri, nan ba da daɗewa ba in Allah yarda kowa takarda za ta zo hannunsa, kuma za a zauna kuma za a dinga tuntuɓar juna wajen tattauna al'amuran da suka shafi siyasa. Sannan dukkan wata siyasa, wata takarda da wani fayil.
Wanda ko a jam'iyyance ko a gwamnatance za a miƙa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ba a samu damar ganin shi ba, to a nemi Alhaji Sani Baban Kowa, tsohon ɗan majalisa jiha na ƙaramar hukumar Nasarawa, a miƙa mishi wannan takarda, za ta isa ga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. To shi kwamiti da aka ce na yaƙin neman zaɓe aka ce, amma ita foundation ɗinta akwai su Dr. Bashir, su abubuwa waɗanda suke su ne coordinatoci na wannan foundation, na wannan gidauniya. Kuma ita wannan gidauniya aba ce wacce ta shafi kusan Najeriya. Ita gidauniyar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura akwai ta a Lagos, akwai ta a Abuja, akwai ta a Kaduna, akwai ta zaka ga jihohi da dama. Akwai shi wannan Dr. Bashir ɗin shine ma nata na coordinator ta na Northwest. To so kaga ita ba magana ta ake ba, amma a nan jihar Kano akwai foundation wacce ta shiga cikin al'amuran siyasa. To shine ita ma sai ake tabbatar da al'umma cewar hatta ita an rushe ta daga cikin wannan kwamiti na ke CC 1523, ita ma babu ita. Da haka illa abin da ya rage kawai wani abu na ɗaɗɗe muƙami daga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura shine wannan muƙamai guda biyu na PA ɗinsa, wanda duk wanda ka sani duk girman ka in ya kai wani girma baka tafiya dole sai da akwai PA, wanda wannan PA ɗin shine wanda kowa ya san ayyukansa. Akwai riƙe waya, akwai riƙe ma jaka, akwai riƙe maka wani abu, akwai sallamar mutane wanda idan baka so kai ka fito da kuɗi a jikinka a cikin jama'a za ka haɗa shi da mutum. Sannan shi kuma PRO duk wata sanarwa ka ga ita zai yi ta, da duk wani abu wanda za a yi kirawo mutane shi ma shi zai. Su ma ba wai dan dalilin da yasa kenan aka bar wannan muƙami guda biyu, ba wai dan ko sun yi wani abu na bajinta ba ko sun yi wani abu na zo a gani ba. Wannan shine a taƙaice. Amma harkar jin ƙai da harkar a taimakekeniyar rayuwa, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura wanda tabbatar da al'ummar jihar Kano yanzu aka fara. Kuma ko a yau ɗin nan Alhaji Abdulsalam ya bani umarni wanda ya turo kuɗi. Akwai ɗaya daga cikin hadimansa wanda yake cikin wata lalura wacce ta shafi iyalai, wacce za a aka tallafa musu da naira 300,000, wanda ko 300,000 yanzu bata zuwa hannunsu ba, amma yau ɗin nan insha Allah zan gabatar da wannan naira 300,000. Sannan akwai yarinya da muka gani a shafin sadarwa wacce ake kiranta da suna 'yan Rabi, wacce muka ɗauganta da ɗauke da leda fiye wata da sholisho tana sha, kuma gashi tana jan ayoyin Alƙur'ani, tana yin addu'o'i ga ƙasa da neman gafarar Ubangiji, wanda Alhaji Abdulsalam ya ce wannan tana buƙatar a taimaka mata wajen kulawa domin ceto wannan rayuwarta daga wannan hali da take ciki. Ita ma ya ba mu umarnin cewar mu nemo inda 'yan uwanta suke ko iyayenta wajen ganin cewar ta yaya za a tallafa mata a jibanci al'amarinta. Sannan akwai yarinya da muka ganta ita ma a shafin sadarwa ɗin, wacce an soka mata wuƙa har ta ɓullo ta fito haka ta jikinta cikinta, wanda ita ma ya ce mu nemo inda 'yan uwanta suke domin ya tallafa musu da abin da za a sami wani abu na jin ƙai ga rayuwar wannan yarinyar don ceto wannan rayuwar yarinya. Sannan a yau ɗin dai again akwai ita ma yarinya da muka gani, ita ma wacce aka yi posting a asibiti, tana gadon asibiti, wacce ake neman kuɗin magani naira 127,500. Ita ma ya ce a biya wannan naira 127,500 ɗin. Har ta inda aka yi posting ɗin ma mun yi voice ta Messenger, mun yi voice kuma har sun gani sun dama da reply. Yanzu haka za mu haɗu da su a wani guri da muka ajiye nan Audu Bako, za su zo su karɓi wannan tallafi da Alhaji Abdulsalam ya bayar na wannan biyan kuɗin magani domin su je su biya a wannan asibiti su kawo mana receipt. To kaga wannan shine abin da ake cewa aikin alkhairi don jin ƙan al'umma, aiki don taimakon al'umma, ba don buƙata ba, ba don siyasa ba, sai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura a ƙarnin wannan zamani da ake wannan yayi na 'yan siyasa, wanda shine yau ɗaya tilo a jihar Kano tun da ya faɗa akan mulki bai gajiya da ɗawainiya da rayuwar al'ummar jihar Kano ba.